To, masha Allah. Ni na shirya kuma in Allah ya yarda ni yanzu zan fita sai na dawo.
Yaya za ka fita baka bani kuɗin cefane ba fa?
In saboda Allah, so nawa za mu yi maganan nan? Jiya fa ba inda ban zayyana miki ba, ban ɓoye miki komai ba. Na gaya miki halin da ake ciki, ba irin buga-bugar da ban yi ba. Wallahi ₦10 ta ci cira a gare ni. Kuma ni tashin hankali na ma yanzu wa'innan mutanen da na samu suna ɗan rufa mana asiri, su ɗan bamu ɗan bashi idan an samu a mayar musu, wallahi yanzu sun hana. Na rasa, na buga na buga sun hana. Yanzu lallashin da zan miki shine wannan ɗan abin da kuka saba 'yan dabarbarun kuɗin nan na mata, dan Allah ki daure da kika saba ki ci gaba.
Shekaran jiya ka ce babu, jiya ka ce babu, yau ma ka ce babu, duk wata dabara ai kuma ta ƙare a cikin kwana 3.
To kin ci abinci ne?
Kai ma ka riga ka san ban ci ba.
To shikenan, ta faɗi gasassa an zo daidai. Yanzu abin da nake so, tunda baki ci komai ba, ni ma ban ci komai ba. Kawai mu yi wannan a ibadar cikin rufin asirinmu, ba wanda ya sani, bakin mu gum, ba wanda ya sani. Mu ci gaba da azumi kawai.
Yanzu dama ana azumi ba niyya ne.
Kamawa take yi. In ta kama kawai ka yi, akwai lada. Shi ibada duk yadda ka yi ta idan ta zo maka kawai ka yi. Don haka ki kwantar da hankalinki baiwar Allah. Yar aljanna, ɗan yi murmushin nan da kika saba.
To shi kenan, Allah dawo da kai lafiya.
In Allah da zan kasance tare da ke har abada. Ka Allah miki albarka. Allah miki albarka. Ba ki ci amin ba.
Amin ya Allah. Kan bala'i. Amma wannan mutumin ya raina min hankali. Maza? Maza? Okay. Ba ka da ko sisi.
Tun daga kallon farko zuciya ta aminta, idan da akwai soyayya za ta yi karko, nan da nan sako ya rubuta.
Alaikum. A'a. Ya aljanna. Ke da kike azumi kuma wa ya haɗa ki da wannan abincin?
Kaga dare ɗaya Allah kan yi bature, kana fita an gaya maka yayana ya kira ni, na ce mai ba ka da kuɗi, ba mu da komai, ya samu ya turo min kuɗi, shine na mana abincin, gaya maka hada kaza na kama na tukunya na aje maka.
In har dama ta shigo amfani ake da ita, sai ki bar wannan girka abincin nan ma yi amfani da shi gobe. Mu ci gaba da azumin mu saboda Allah.
Kaga a kuɗin ma da ya rage na ce in aje maka wannan, sai ka mana ɗan dabarun ku na maza, in ka fita sai a ƙara kayan abinci ko?
Eh? To ina zuwa. A'a. A'a. Ya aljanna. Na san baiwa Allah ce ke. Dan Allah, dan son annabi. Baki ga wata ajiya a cikin wandan nan ba?
Jiya me? Kada ka ce min kuɗi.
Kuɗi ne sababbi irin waɗannan. Wani bawan Allah ya bani ajiyar su. Ya dawo daga tafiya. Ya ce ina da amana, ya ɗauki kuɗin nan ya bani. Yanzu ina fita ya kira ni a waya. Yana kira na na taɓa babu kuɗin nan. Dan soyayyar manzon Allah ya aljanna.
Kai da ka ce baka da ko sisi ko rance ba a baka da za mu samu mu ci abinci ballantana ajiya, ni ba kuɗin da na gani. Tunda abin naka ma ya zama da sharri, ban kuɗi na.
A'a, tsaya ki ji mana. Wannan rayuwa inna lillahi. Haba ya aljanna. Ya aljanna ta wuri na.